Suratu Saba kuma sura ce wadda take Makkiya, kuma ita ce sura ta 34 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi imma 54 ko da biyar ko da shida, kamar da ake iya samun saɓani na ƙididdigar ayoyi a wajen malaman ƙira'at. To wannan ita ce suratu Saba, kuma galibin abin da take karantarwa dai shine hakikanin tauhidi, ɗayanta Allah, tare da kawo kissa na annabawa ko al'ummatai da suka wuce baya, don ya kasance mutum ya sami izina. To Allah ya taimake mu wajen fahimtar ma'anoninta. Ya Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Ma'ana babu wanda yake cancantar yabo a cikin sammai ko cikin ƙasa sama da Allah ta'ala. Allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wanda shine ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Wa lahu alhamdu fil akhirah, kuma shine ke cancantar yabo a gidan lahira irin yadda ya cancanci yabo a nan gidan duniya. Wa huwa al-hakim al-khabir, kuma Allah shine al-hakim, wato mai hikima cikin al'amuransa, sannan al-khabir, mai ba da labari ga mutane dangane abin da suke aiwatarwa. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, yana cikin mulkin Allah da kamalarsa da cika kudurarsa, shi yana sanin abin da yake shiga cikin ƙasa, duk abin da ya shiga cikin ƙasa, ruwa da ya sauka daga sama ya shiga cikin ƙasa, irin shuka da aka shigar cikin ƙasa, ko duk wani abin da aka binne, Allah ya san da shi. Wa ma yakhruju minha, da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa din, imma wanda za a tono shi ko wanda zai fito da kansa, kamar ciyawa da tsirrai, duk Allah ya san da su. Wa ma yakhruju minha kenan, wa ma yanzilu minas sama, kuma Allah ya san me ke sauka daga sama, abin da ke sauka daga sama, kamar ruwan sama din, kamar hazo wani lokacin yana zubar da gari daga sama, kamar kankara wani lokaci da take sauka daga sama, da sauran waɗansu al'amurra masu sauka, duk Allah ya san su. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake shiga cikin ƙasa din, a cikin sama din. Abin da yake shiga cikin sama shine ayyukan bayi wanda suke tashi su yi sama har a buɗe musu ƙofa su shiga idan na mummune ne, ko a rufe musu ƙofa a hana su shiga idan ba na mummune ba ne, duk Allah ya san da wannan. Wannan na nuna gamewar ilimin Allah game da al'amurra ɓoyayyu da al'amurra na zahiri, al'amuran da muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Wa huwa ar-rahim al-ghafur, shi Allah shine ar-rahim, mai jin kai, sannan kuma al-ghafur, mai gafara ga wanda bayansa. Sai ce
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Ubangiji ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce la ta'tina sa'a, da dai kiyama ba za ta zo mana ba. Haka kafiran Makka suka sha wannan alwashin. Sai Allah ce kul, ka ce da su wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, bala, wato ka ce da su bala, kiyama za ta zo, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, wallahi sai ta zo muku. Shi ubangijin da nake rantsuwa da shi alimul ghaib, shine masanin abin da ke faki. La ya'zubu anhu mithqal zarratin fis samawati wala fil ardi. La ya'zubu anhu, ba abin da ke fakuwa gare shi, mithqal zarratin, ko da gurgudan ƙwayar zarra ne, fis samawati, cikin sammai, wala fil ardi, ko da cikin kasa, wala asgharu min zalik, ko da abin da yake kasa da haka wajen girma, wala akbar, ko da abin da yake mafi haka wajen girma, duk ba sa fakuwa ga Allah.
Babu wani abu mai girma ko ƙarami illa fi kitabin mubin, face bayanin sa yana cikin littafin mabayyani, shine Lauhul Mahfuz. Wannan na nuna gamewar ilimin Ubangiji. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da Allah ya ce manzan Allah ya yi rantsuwa kan kiyama za ta zo. Ayar farko ita ce cikin suratu Yunus, wa yastanbi'unaka haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimujizin. Wai suna tambayar ka labari, a haqqun hu, kiyamar nan ku gaske ce? Ashe tashin kiyamar haka ku ne abin yake gaske ne? Allah ce qul, ka ce i haka ne, da gaske ne. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji, innahu lahaq, lalle gaske ne tashin kiyama. Wa ma antum bimujizin, ku ba za ku ya tsere wa Ubangiji ba. Sai nan gurin wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Sai kuma can za'ama allazina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Wannan duk Allah na rantsuwa kan cewa sai ya tashi kiyama. Menene ya kai na yin rantsuwa? Ai Ubangiji al'amarin sa za a rada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, amma dan isar da hujja, dan yanke wa dan adam hanzari, shi yasa Allah ke cewa annabi yayi rantsuwa bisa ga cewa kiyama za ta tsaya. Sai ce liyaji kuma su ne suke da arziki mai girma daga wurin Ubangiji, shi ne gidan aljanna.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Wallazina sa'au fi ayatina, waɗanda ko suka yi gaggawa cikin ayoyinmu, suka yi gaggawar bata ayoyin ko ƙaryata su kenan, ayoyin Alqur'ani, mu'ajizina, suna masu yunkurin kubuce ma Ubangiji, suna ganin kamar sun sha, sun kafirce, Allah ya yi musu jinkiri. Ula'ika lahum azabun min rijzin alim, irin wannan suna da azaba min rijzin alim, wato daga wato mummunar azaba ita ce rijz alim mai kuma radadi. Wa yaral ladzina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa al-haq, waɗanda aka ba su ilimi tun da can, suna da ilimin wani littafi na Attaura ko na Linjila, matuƙar sun karanta daidai, sun fassara daidai, to irin waɗannan za su rinka ganin cewa abin da aka sokar maka min rabbika, daga wurin Ubangijinka, huwal haqq, shine gaskiya. Duk wanda ya karanta littafin sa daidai cikin Yahudu ko cikin Kirista, ba karkataccen littafin ba, to zai zo yi imani da musulunci, irin yadda Abdullahi bin Sallam ya cikin Yahudawa, irin yadda Najashi ya yi cikin Kirista, ya karanta littafinsa ya ga bushara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan da ya zo mika wuya. To shine Allah ke ba da bayanin sa a nan gurin. Wa yahdi ila siratil aziz al hamid, Ubangiji na shiryarwa, ko kuma shi wannan mai ilimin na littafin da aka saukar kafin ka zaka samu yana shiryar da mutane ila siratil aziz al hamid, ya zuwa ga tafarkin al aziz, mabuwayi shine Allah, al hamid, wanda yake cancantar yabo.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد؟ أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce, hal nadullukum ala rajulin, suke faɗa wa mabiyansu, shin kuna so mu nuna muku wani mutum, yunabbi'ukum, wanda waye yake zai baku labarin cewa idza muzziqitum kullu mumazzaqin, inda za a nike ku kowace irin nikewa, inda za a markaɗe ku a haɗe ku da ƙasa kowace irin markaɗewa, innakum lafi khalqin jadid, wai lalle ku wata rana za a sake dawo da sabuwar halittar. Kuna so mu nuna muku wannan mutumin? Wato dan karetawa kenan suke faɗa manzon Allah irin wannan magana. Sai Allah ce aftara ala Allah kadiban, duk wannan yana cikin dangin maganar su. Aftara ala Allah kadiban, shi in ma dai ya zanto ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Ubangiji, an bihi jinna, ko kuma akwai hauka tare da shi.
Amma in ba haka ba, ya za a ce bayan mutum ya mutu an binne shi, ya haɗe da ƙasa, ya riddige kasinsa ma ya haɗe da ƙasa, a ce za a sake farfado da shi? Kai, wannan ba gaskiya ba ne ba, ƙarya kawai yake yi, ko kuma dai akwai halinka, akwai motsuwa ta farji. Haka suka faɗa. Sai Allah ce bal, bari ba haka ba ne ba, allazina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su imani da lahira ba, ba su imani da lahira ba, fil azabi wad dalal ba'id, to lalle suna cikin azaba gobe kiyama irin yadda suke cikin bata mabayyani a yau a rayuwarsu ta duniya.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Afalam yarau ila ma baina aydihim, shin ba sa duba zuwa ga abin da yake gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su? A ka'ida idan an ce ila ma baina aydihim ko ma baina yadayka, shi da duk abin da lokacin da ka fuskanci gaban ka kake gani. Min khalfika kuma shine duk abin da sai ka waiwaya haka dama, ko ka waiwaya hagu, ko ka waiwaya baya gaba ɗaya, min khalf kenan. Da haka idan an ce min bayna yadayhi wa min khalfihi, yana nufin dukkan bangarori kenan, ba wai gaba da baya kadai ba. Kun fahimta da kyau? A falam yarau, shin ba sa iya yin duba ila ma baina aydihim, zuwa ga abin da yake gaban su, idan suna gani ba tare da waiwaye ba, wa ma khalfahum, da kuma irin abin da sai sun yi waiwaye za su waiwaya su gan shi, minas sama'i wal ardi, cikin sama ne ko cikin sama ne ko a ƙasa. Ai sama akwai wanda idan kai haka ko ina kana ganin ta, akwai wanda kuma sai kai haka, akwai wani ɓangaren sai kai haka, ko ba haka ba? To inda za su duba cikin sama ko cikin ƙasa, ta gaba ko ta baya, duk abin da za su gani fa halittan Allah ne. Yanzu Allah da ya halitta waɗannan ababe masu tarin yawa, sai farfado da ɗan adam bayan mutuwa sai gagare shi? Ai ba zai gagare shi ba. Kwakwarar hujja ce Allah ke kafa musu. In na sha, inda mun ga dama, nakhsif bihim al-arda, sai mu sa kasa ta rufta da su, aw nusqit alaihim kisafan min as-sama, ko mu falgato wani ɓangare daga jikin samaniya mu faɗo musu da shi a kansu. Inna fi zalika la'ayatan, lalle cikin wannan bayani fa akwai kwakwarar aya, li kulli abdin munib, ga dukkan bawa mai yawan komawa zuwa ga ubangijinsa, shine munib. Sai ce me?
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Ubangiji ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla, hakika mun baiwa annabi Dawud falala daga gare mu, shine muka ba shi annabta, muka ba shi manzanci, aka sauka masa da littafin Zabura, sannan kuma Ubangiji ya ba shi baiwa wajen kere-kere a harkar rayuwar duniya kenan. Sai zanto ya san falan biyu, ya san addini kuma ya san rayuwa. Wannan ba karaman falala bace ba. Shine suke cewa ma ajmala ad-din wa dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal isyan fi ar-rajuli. Me ya kai kyan duniya da lahira su haɗu ga mutum? A ce kai a harkar addini ka san yadda za ka alwala, ka san yadda za ka yi sallah, ka san yadda za ka yi ibadoji. Idan an zo harkar duniya kuma kai injiniya ne ko likita ne ko wani gogaggen ɗan siyasa ko hamshakin ɗan kasuwa ko wani sananne ta fuskar wata sana'a ta yau da gobe wanda ake buƙata dan a rayu. In mutum ya iya wannan, to Allah ya tara masa alkhairi kenan. ولقد آتينا داود منا فضلا, mun baiwa annabi Dawud falla daga gare mu. Ya jibalu, ga cikin falalar sai muka ba shi ibada. Ya jibalu, Allah ya tsawa, ya ku duwatsu, awwibi ma'ahu, ku yi tasbihi tare da shi. Awwibi bi ma'ana sabbihi, wato ku yi tasbihi. Wa sakkarna lahu aljibal kenan yusabbihuna, wato an hore masa wato duwatsu waɗanda suna tasbihi tare da shi. Wa tayr, haka duwatsu, haka kuma tsuntsaye, ku yi tasbihi tare da annabi Dawud alaihi salam. Wa alanna lahu alhadid, ko mun tausasa masa wato karafa, yana sarrafa ƙarfe irin yadda zaka iya sarrafa auduga, yayi duk abin da yake so da wannan ƙarfe din.
Da muka sarrafa masa ƙarfe, muka tausasa shi gare shi, me muka ce da shi? A ni'mal sabiqat. To sai ka je ka yi ta yin sulke. Sabiqat a nan gurin na'at ne, man'ut din an shafe shi. A ni'mal duru'an sabiqat. Ai Ibn Malik ya ce wa ma min al man'ut wan na'at uqil yajuz hasfuhu wa fi an-na'at yaqil. Ai tsakanin na'atu da man'ut kowanne ya halatta shafe shi, dan uwansa ya wakilce shi. Sai dai galibi an fi shafe man'ut a kawo na'at, amma a shafe na'at a ƙyale man'ut, wannan shine kaɗan a larabci. Kaga a nan wurin a ni'mal sabiqatin, abin nufi a ni'mal duru'an sabiqatin, ka rinka yin sulke sabiqatun masu gamammiyar saka. Dole sai ka kaddara sulke, dai idan ka ce ka rinka yin masu gamammiyar saka, su ne kaga ba za a gane ba. To kaga larabci kenan, dole in baka san ka'idarsa ba, fasar Qur'ani sai ta wahala matuka. Wa qaddir fi sardi, kuma ka kaddara fi sardi wajen sakar da zaka yi ko wajen kirar da zaka yi. Ka san asar wato shine hada ƙarfe da ƙarfe din. Lokacin da mutum zai rigar saki ko zai sulke, a ko bukatan ka yi zobe nan, ka yi zobe nan, wannan zoben ka buɗe shi ka haɗe nan, ba sai su haɗu ba, wancan ma ka haɗe can, shine fi sard. Kaddara kowanne ya zanto daidai wa daida, daidai tsawon mutumin, daidai girmansa, daidai abin. Idan hular kwano ce, kar ta yawa, kar ta yi kaɗan, shine wa qaddar fi sardi. Wa amalu saliha, kuma kai ayyuka na gari. Bayan ka yi kila, kar kila ta hana ka sallah. Bayan ka yi dinki, kar dinki hana ka sallah, kar ya hana ka azumi, kar ya hana ka karatun Qur'ani ko zikiri. Bayan kai likita ne ka yi fida, kar fida ta hana ka sallah. Bayan kai dan siyasa ne ka je kamfen, kada zafin kamfen ya sa ka haɗa salloli gaba ɗaya lokaci guda. Bigairi kawfin wala matarin. Lalle kowace sallah ka yi ta akan lokacinta. Wa amalu salihan, wato kai aiki na gari. Inni bima ta'maluna basir. Allah ce mu muna gani dangane da abin da kuke aikatawa. To sai mu dakata nan gurin, gobe sai mu tashi akan ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salam. Abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Waɗansu yan uwa sun rubuto takarda, sun ce dan Allah a yi magiya ga waɗanda suke sauraron karatu lokacin da Malam Sa'idu ke jan baki. Gaskiya ne, kowa na jin daɗin, kowa Qur'ani na ratsa shi, amma da Allah a daina bin sa da sauti ana yi da shi, a dai saurara a ji, tunda Allah ce wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Qur'ani ku saurara. Da haka da Allah a daina bin sa, a yi haƙuri. Ko yana cewa a ina manzon Allah ya fara yin sallah, a Makka ko a Madina? Wannan kila ya ga waɗansu maganganu na malamai kenan. Ya fara ta ne a Makka, dan an shar'anta sallah a daren Isra'i. Duk da cewa waɗansu malamai suna cewa shar'antawa ne aka yi a Makka, to amma ba a fara ta ba sai a Madina, dan a Madina aka yi bayanin lokutan sallah. Amma ko da cikin ayoyin Makka akwai ayoyi da suke ishara zuwa ga lokutan sallah. Saboda haka dai zance mafi fitowa zahiri, an fara yin sallah ne tun a Makka, ba a Madina ba. Wannan yake cewa me ya matsayin tarbiyya cikin addinin musulunci? A wannan mun sha faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hori matansa, ya hori sahabbansa cewa in sun tashi yin tasbihi su ƙirga da hannayensu da yan yatsan su na hannu. Yace li'annahunna mustantaqatun yawm al-qiyamah, domin yan yatsu ɗin nan za a sa su yi magana ranar tashin kiyama, su yi wa mutum shaida. Sunnar annabi shine ka ƙirga tarbi da yan yatsanka, ka ƙirga tasbihi da yan yatsanka. Amma tasbaha da ake yi, wannan bid'a ce, ba ta da matsayi cikin addini. Kun gane ko? A cikin addinin musulunci babu tasbaha. Asalin musulman da suka aro ta, sun aro ta ne daga yahudanci da kuma addinin mutanen Hindu. Su ne suke da tasbaha. Za ga Indiyawa idan sun zo da katin tarbi haka, da yan addinin Buda ɗin nan, kaga manya manyan tarbi kamar kuli kuli an rataya shi a wuya. Amma a musulunci babu shi. Cewa me? Ba hadisin Aisha ba ne, hadisin Juwairiya kenan, yana cikin Sahih Muslim. Suna kafa hujja wai da hadisin Juwairiya da ke cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya samu Juwairiya bintul Haris bayan ya dawo daga sallar asubahi, tana yin tasbihi, tana kirgawa da tsakuwa, ta tara tsakon kwani a gabanta, tana kirgawa ɗaya, biyu, uku. Sai annabi ya ce kin ga ko bayan wannan? Sai ya ce me kika yi? Ta ce zikirin Allah nake. Ya ce to aini bayan na barki na karanta wani addu'a, kalmomi ne guda huɗu, na karanta su sau uku, da za a kwatanta da abin da ke karanta na ya fi naki.
Ta ce wani kalmomi ne? Yace subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan yana cikin zikirin safe da annabi ke yi. Idan ka tashi da safe ko ka yi sallah asubahi, bayan ka gama azkar da adiya din da ake yi, to sai kai wannan kuma yadda muka faɗa, adadin da muka faɗa, kalmomi guda huɗu annabi ce ya faɗa su nawa? So uku. To saboda haka wannan shine sunna. Wannan hadisi baya nuna carbi, domin duwatsu ne a ƙasa take haɗawa tana yi, wanda su kuma carbi a jikin ulu ne ko a jikin zaren lilo, ko ba haka ba? Kaga ya kawo mana abin da suka yi, da haka ba carbi matar annabi ta yi ba. Wannan kenan. Kuma da annabi ya sami tana yin wannan, a wata riwayar da ya samu wata matarsa tana kirgawa da tsakuwa, sai ce shin in shiryar da ke zuwa ga abin da ya fi shi alheri? Ta ce eh. Sai ce ki ƙirga da yan yatsunki, li'annahunna mustantaqatun yawmal qiyamah, domin yan yatsunki ɗin nan za a tambaye su ranar tashin kiyama. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, wani kuma yana cikin Turmuzi, wani yana cikin Abu Dawud. Dukkan su ne idan ka duba cikin Azkar Nawawi ya kawo waɗansu daga ciki, ko cikin Alwabil Sayyib na Ibn al-Qayyim, ko cikin Al-Kalim at-Tayyib na ɗalibin sa Ibn Taymiyyah. Da haka hadisai ingantattu kenan. Wannan ita ce koyarwar annabi. Amma tarbi da mai 100 da mai 1000 da mai 30 da mai 33, dukkanin su ba su da asali cikin addini. Su ake ka ƙirga da yan yatsu, saboda yan yatsun ka yi maka shaida kayi tasbihi. Da ranar tashin kiyama, nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Za a hana harshe magana, sai a sa yatsun mutum su yi bayani. To da haka sai mutum ya kiyaye wannan. Wani kuma yana cewa maganar fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab da kaci bashin ta kaci a tuna maka. Wannan aya ƙarshen suratul sharh kenan. Allah ce fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. To wai waɗansu suna kafa hujja da wannan ayar bisa ga cewa idan mutum ya gama sallan farilla ya tsaya ya yi addu'a, ko limami ya waiwayo ya ce da mutane ku karanta kaza, ku karanta kaza. To wai wannan ayar dan Allah ce fa iza faragata, in ka kammala sallah, fansab, to sai ka kafu, wa ila rabbika fargab, kuma ka kwadaitu zuwa ga Ubangijinka. To wannan fa ba a ce in ka gama sallah ba. Allah ce fa iza faragta, in ka kammala, bai faɗi me ba. Kai yanzu in ka ce sallah kai kari cikin Alkur'ani, cewa in ka kammala fansab, to sai ka kafu, wa ila rabbika, ya zuwa ga Ubangijinka, fargab, kuma sai ka kwadaitu. Wannan in mun bi fassara ka kenan ba a yin addu'a a koyaushe sai bayan sallah. To ballantana kaga fassara ka ko ba za mu bi ta ba kenan. Kuma ayar ba ta yi maganar sallah ba gaba ɗaya, an ce in ka kammala, me ka kammala? To sai ka koma cikin tafsirin Ibn Kasir. Mu komai za mu faɗa ba haka da ka muke faɗa ba, sai an shirya kafin a faɗa, da an sa akwai yan cece kuci za su biyo baya. Ka duba cikin tafsirin Ibn Kasir ka ga maganganun malamai nawa ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Magana ta farko, iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. Iza faragata, in ka kammala al'amuranka na rayuwa, fansab, to sai ka kafu dan ibada, wa ila rabbika fargab, ka kwadaitu wajen rahamar Ubangijinka. Suka ce abin da wannan aya take nufi, tana tunatar da annabi cewa rana lokacin neman abinci ne, da daddare kuma ya keɓance wani lokaci ya yi ibada. Suka ce wannan fassara ta dace da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Ba na an kudaitar da shi ba sallan dare, saboda me? Sai Allah ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Lokacin dare ya fi nutsuwa wajen ibada. Da rana fa inna laka fin nahari sabhan tawila, da rana kana da shagulgula masu yawan gaske. Da haka ba ce baka yi kiyamun nahari, sai aka ce kai kiyamun layli. To shine suka ce fa iza faragta a'malaka fin nahari fansab li ibadati rabbika fil layli wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan fassarar tana da goyon bayan sahabbai, tana da goyon bayan tabi'ai, tana da goyon bayan tabi'ut tabi'ina. Wannan kenan. Fassara ta biyu suka ce fa iza faragta, idan ka kammala al'amuranka na dole, dolan rayuwa, cin abinci ba dole rayuwa ba? Idan ga abinci ga sallah, sai a fara wanne? Abinci. Haka hadisin annabi ce. Kana jin bayan gida ba dole rayuwa ba ne?
Kana jin fitsari ba dole rayuwa ba ne ba. Mutumin da bayan gida ko fitsari ya kama shi, halatta ya sallah haka? Sai ya yi, sai ya kammala. To sai suka ce fa iza faragata, idan ka kammala waɗancan al'amuran na daular rayuwa, idan abinci ne, idan shiga ban daki ne, to fansab, sai ka zo ka yi ibada. Wa ila rabbika fargab, sai ka gudu zuwa ga Ubangiji. Dai idan ka haɗa biyun, ba za ka samu natsuwa cikin sallah ba. Kaga wannan fassara ita ma tana da goyon bayan hadisi. Annabi ce idan ga abincin dare an kawo, ga kuma lokacin sallar isha'i yayi, sai ku fara da me? Ku fara da abincin dare kafin ku yi sallah, saboda a samu natsuwa. Kuma manzon Allah ce kar wanda yayi sallah alhalin abu guda biyu sun matsa masa, bayan gida ko bawali, ya bari sai ya kammala sannan ya zo yi. To shi suka ce faragata, ka kammala wancan kenan, fansan kuma kai wancan kenan. Wannan fasara ta biyu kuma tana da goyon bayan hadisai da maganganun sahabbai da tabi'ai. Sai mu zo kan fa iza faragata, mu fassara a yadda kake so dai in ka gama sallah. Mu tafi a wannan fassarar yanzu. Fansab, sai ka kafu, wa ila rabbika, zuwa ga ubangijin ka, fargab, ka yi kwaɗayi. Me wannan yake nufi? In ka kammala sallah sai ka yi astaghfirullah, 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 ka kwaɗi zuwa Ubangiji ko baka yi ba? Hadisin annabi ya nuna. Subhanallahi, subhanallahi 33, walhamdulillah, walhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33, ka kwaɗi zuwa Ubangiji ko baka yi ba? Hadisin annabi ya nuna. Karanta ayatul kursiyu, hadisin annabi ya nuna. Allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima manata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd, hadisin annabi ya nuna. Sai ka yi abin da hadisin annabi ce, amma ka daga hannu ka ce kul huwallahu ga walidanmu, hadisin annabi bai nuna ba. Fatiha da salatul fati, hadisin annabi bai nuna ba. Duk wannan abin da kai bid'a ne. Ni yanzu wannan shine fassara ta, ina da goyon baya cikin hadisai da ayoyi. Kai kuma da kace idan an gama ana nufin a daga hannu a karanta kul huwallahu laqad ja'akum, a shafa a fuska, ka kawo mun hadisi ko da ɗaya ne ko rabin hadisi daga nan zuwa ƙarshen Ramadan. Wallahi ba wanda zai iya kawo. Ai ma mutane suna da wargi matuƙa ƙwarai da gaske, suna da wargi da addini. In ba haka ba, ba mun ce a duba risala ba? To me yasa ba duba ba? Kaga babu kenan. Kowa ya je ya buɗe risalarsa, bari mu gani, bari mu gani, sai ga oh, haka ne fa. To da ya ake mu gane ba. To amma dai ba za a yadda ba. Fa iza faragata ya zama rigima ke. Wanda damuwarsa wai ka riga sa faɗa shine laifin, amma shi kansa ya gane kuskure ne. Mun ce a duba risala. Da su bayan sallah azhar ina zaune a gida, sai wani dan uwa ya zo mun. Mun san juna, ya yi karatu a Jami'atu Ummul Qura a Makka, ya kammala, yanzu yana karantarwa a Bakolis, kuma yana karantarwa Imam Malik. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na dama mun daɗe ba mu sadu da juna ba, sai zo da littattafai guda biyu. Littafin farko Kitabul Azkar na Imam Nawawi, littafi na biyu Ar-Rahiqul Maktum. Mas'ala guda biyu ya zo mu tattauna da su. Yace na farko maganar addu'a ɗin nan bayan sallah, ga waɗansu hadisai guda biyu na gani. Na ce kawo su, sai kawo su, sai muka tattauna gaba ɗaya. Hadisin akwai ɗaya daga cikin ruwaya sama ta zo cikin Muslim, ɗaya kuma ta zo cikin Turmuzi ko Abu Dawud. To abin da hadisin ke nunawa, annabi yana faɗa duburar salawati. To wannan kalmar dubur din sai ce kaga wannan nuna in an kammala sallah kenan. Sai na ce to ba haka yake nufi ba, domin idan an ce dubur, yayin da aka ce duburar abu, wani ɓangare na jikinsa ko wajensa ne? Bangare na jikinsa. Shine ruhin maganar, shine larabcin da zaka fahimta. Annabi na faɗin wannan bayan ya kammala tahiya ne kafin ya sallama. Banda shi ma sai muka ƙara tattauna, na ce ai ga wani hadisin ma ba annabi na neman tsari abu guda huɗu ba: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, wa a'udhu bika min fitnatid dunya wal mamati, wa a'udhu bika min fitnatil masiihid Dajjal, wa a'udhu bika min kaza. Ba yana neman tsari daga azabar jahannama da waɗannan ababai guda huɗu. A wata riwaya min al ma'asami wal maghrami. Duk annabi na yin wannan duburar salati. Amma duburar salati yaushe? Ma baina tahiyya was salam. An kammala karatun tahiyya, an kammala salatin annabi, kafin a kai ga sallama sai ayi wannan. Abubakar ma ya tambaye shi, me zan roki Allah da shi cikin sallata? Gashi nan cikin Bukhari, ya ce ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseera wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Duk a cikin sallah ne, ba a wajen sallah ba. Bayan an kammala tahiyya kafin ayi sallama ake yi. Cikin ruwan sanyi, tunda bai ilimi ne shi ma ya karantu, shikenan sai ya natsu ya gane muka fahimci juna ne da shi. To an gama da wannan matsalar. Sai matsala ta biyu, maganan cewa annabi ba a yi tafiya da shi zuwa ƙasar Sham ba fa, wannan tamfar ba ga ta a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum.
Na Mubarak Kafuri ko mai wannan littafi gasa ya rubuta na littafin, aka ce a rubuta tarihi littafin sira, duk duniya marubuta suka yi rubutu, aka zaɓi nashi shi ya zama na ɗaya, gashi ya kawo. Yaya za a yi alƙalan da suka abin nan ba su soke wannan kissa ba? To nan ma tun da shi ɗalibi ne ko malami ne yana da bincike, sai na ba shi ka'ido, sai muka tattauna, muka tunatar da junanmu ka'idoji na ilimi da za mu fahimci juna akai, cewa malamai sukan sassauta a babun sira, babun sira sukan sassauta, waɗansu daga cikin malamai su yi ta kawo kissoshi ba tare da sun lura da ingancinsu ba. Da haka wannan kisa guda ɗaya ce take maimaituwa, ita ce a cikin Siratun Nabawiyya na Ibn Hisham, ita ce a cikin kaza, ita ce a cikin kaza, ita ce a cikin kaza. Idan ka bi sanadin dukkan asani din, ko dai ya zanto mu'dal, ko ya zanto mursal, ko ya zanto munqati, ba ɗaya da ya cika sharuɗa guda biyar da ake karɓan hadisi, shine ittisalus sanad da tamamu dabti da kuma al'adala da kuma adamu shuzuz da kuma adamul illa. Babu guda ɗaya da ya cika wannan sharuɗan guda biyar. Cikin ruwan sanyi sai ya fahimta. Na ce kuma duk wanda ya kawo wannan kisoshi ya kawo sanadin a yi dirasa ɗinsa, dirasa na kadiya ta hanyar ilmin rijal. Wallahi Ubangiji ya riga ya sani, ba wai mutum na neman wa kansa girma ko wani shuhura ko son ya rusa mutane wani abu ba ne ba. Wallahi amana ce ta ilimi, idan mutum ya karanta ya gane bai faɗa ba, Allah zai kama shi da shi, shi yasa mutum ke faɗa. Wallahi amana ce ta ilimi. Kuma har yanzu a shirye nake, ƙofa buɗe take ga duk wanda yake son a tattauna kan wata matsala da yake ganin ba daidai ba. Irin wanda ya kawo wannan littafin, kaga da gaske ke. Irin wancan dan uwa da ya same da bayan azhar, da gaske ke. Wani wanda ya rubuta hadisi jiya da muka karanta, da gaske ke. Kaga duk wannan sai a yi ne, sai a fahimci juna. Yanzu mai wannan hadisin da ya kawo jiya wajen warzuƙuni da muka yi bayanin me rizq, ba shi kadai ba, ba ni kaɗai ba, dukkan mu da muka karanta aka ji, dan Allah ba karu ba. To wannan shine ilimi. Abinda malaman mu ba su da ƙarfin halin yi kenan. Ba wanda zai iya cewa ɗalibansa duk abin da na faɗa ku kalubalance na kawo hujja. Kuma da wannan ilimi ke yaɗuwa. Duk ƙasar da ba a wannan ilimi na mutuwa a ƙasar. Kuma addini dole a fahimce shi a gungunce. Amma duk ƙasar da ake tattaunawa, a yi gogayya tsakanin dalili da dalili, a yi gumurzu tsakanin hujjoji, to sai ga ilimi kan mutane kowa ya waye, sai ga gari ya waye, kowa ya fahimci na. Amma ya kamar yadda addini ana wani su mogalin din addini, ana ɓoɓɓoye shi, ana ba mutane ɗaiɗai, a ba wannan, wannan bai da'a ba, ba za a ba shi ba, wannan kaza kaza kaza. Mu faɗa muke kowa ya ji, ko mu faɗi sunayen littafi, abinda muka faɗa ka je ka duba kai ma ka gani. Cikin wannan references din da nake bayarwa, waɗansu matsala ɗaya kawai na karanta, amma kai idan ka koma kila sai ka karanta littafin ka karu da shi sama da ni. To haka ilimi yake, kuma haka ya kamata malamai su buɗe ƙofar neman ilimi ga ɗalibai. Allah fahimtar da mu.